Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya dai mun tsaya inda Sunusi suke ta zagayawa a cikin wannan kurkuku suna neman inda sarauniya Airuma take. Sun samu sun tambayi wasu masu gadi, sun kuma ce musu tana fadar Biyanzin ta uku, wani abu wanda ta Jabban da leƙen asirinsa da daɗewarsu a garin da binciken da suke ba su sani ba. A halin yanzu suna neman da fadar nan ta uku take, to amma a halin da suke tafiya suka ƙara jin Zulaik ta tunkaro su. Masu gadin biyu suka kalle ta cikin rashin fahimta, me take nufi? Nusi ba ta yi bayani ba, kawai Jabban ta kalla wanda tuni ya zo bayan ta ya tsaya. Kai ma baka jin komai? Ta tambaye shi. Jabban ya girgiza kai, ya fuskanci me take ƙoƙarin yi. Akwai hatsari a cikin hakan, to amma ba su da hanyar da ta fi haka a yanzu. Ƙara gaba. Masu gadin ba sa son duk wani abu da zai ɗauke musu hankali daga kan aikinsu. Kuma banda ma a fada ne suna jin tsoron Zulaik, babu wanda a cikinsu yake da haƙurin kula 'yar kilzanki. Nusi ta buɗe baki za ta yi magana sai suka ji takun sahu ya tunkaro inda suke da gudu. Zulaik ce ta wuce da gudu ta gabansu, masu gadin suna ƙoƙarin tashi su yi gaisuwa, to amma tuni ta wuce. Suka kalli juna cikin rashin fahimta. Kuma yasa lamba ta uku take tafka gudu haka a tsakiyar fadar? To yaushe ma ta dawo daga filin yaƙin? Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kada a manta da danna mana subscribe idan ba a yi ba. Sannan godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke siyan littafin nan ta kafofi daban-daban. Idan kana so za ka siya, za ka samu ƙarin karatu aƙalla 90 haka. Za ka iya mun magana ta WhatsApp a 08066059653 ko kuma ka ziyarci shafinmu na Patreon idan kana amfani da banki kenan da Mastercard. Ganin sun shagala a cikin tunani, kowa yana ta zulumi yana mamakin me ya kawo Zulaik wajen. Nusi ta yi amfani da damar ta kaɗa kafaɗa ta wuce gaba. Ta nufi inda Zulaik ta yi da sauri. Masu gadin ba su tsayar da ita ba. Jabban ya ɗan rusuna ya yi musu murmushi kafin shi ma ya bi bayanta. Akwai abubuwa da yawa da ta fahimta daga wannan ɗan abin da ya faru. Yanayin fuskar masu gadin a lokacin da suka ganta da kuma sanda suka ga Zulaik ya nuna mata cewa tabbas su ma wannan masu gadin suna gane Zulaik. Ko wace hanya suke amfani da ita? Ta dawo da hankalinta kan Zulaik. Sau biyu kenan suna ganinta tana kai komo a fada. A kowane lokaci sauri take yi ko kuma gudu. Hakan yana nuna hankalinta a tashe yake. Wataƙila wani abu babba wanda Zulaik ba ta yi tsammani ba ya faru. Nusi ba za ta iya sanin ko wannan wani abu ba ne, amma ta san hakan shi ne ya sa Zulaik ba ta kula su ba. Da a ce gari lafiya, da fa babu yadda za a yi ta kasa gane su. Suka ɗan jira har matar ta yi nisa da su sosai, sannan suka ci gaba da bin ta a baya ta hanyar yanayin izza. Ba daɗewa suka ga ta tsaya a ƙofar wani ɗaki ta ɗora hannu a saman ƙofar. Bayan ɗan lokaci ƙofar ta buɗe ta samu ta shiga cikin ɗakin. Mintuna kusan 20 ta ɗauka kafin dai ta fito daga cikin ɗakin. Amma yanayin fuskarta ya canza. A yanzu akwai murmushi a kan fuskar da kuma nutsuwa. Ganin haka Jabban da Nusi suka kalli juna. Tabbas ba za a rasa wani muhimmin abu a cikin ɗakin ba, saboda haka za su duba su gani. Zulaik ba ta dawo ta hanyar da ta bi ba. Hakan ya sa ba ta ma kusanci ɓangaren inda suke ba. Abinka da fada mai girma sosai da sosai. Kuma ba jimawa ma Zulaik ta ɓace, suka daina jin yanayin izzarta kwata-kwata. Ba su yi tunanin hakan matsala ba ne, domin dai idan da a ce Zulaik ta ji su, to da ba za ta tsaya tana ɓace-ɓace ba, kai tsaye za ta tattaro musu mutane ta kuma taho inda suke. Saboda wannan tunani ba su tsaya ɓata lokaci ba, sai kawai suka nufi wannan ɗaki da Zulaik ta ce.
Dama dai lalube suke cikin duhu, kuma duk wani abu da suka kama binsa za su yi. Sai da suka je kusa da ɗakin sai suka fuskanci ya fi ƙarfin a ce masa ɗaki. Eh, ƙarami ne idan aka kwatanta shi da sauran ɗakunan taro na fadar. To amma ya kusa girman fadar Alu shi kansa. Sannan kuma abin mamaki, a saman ƙofar akwai hatimi a kafe wanda ba su gani ba sanda suke amfani da yanayin izza. Akwai yiwuwar lokacin da suka hangi Zulai tana ɗora hannu a saman ɗakin, hatimin take taɓawa. Jabban ya miƙa hannu zai taɓa hatimin, amma Nusi ta janyo shi baya. Ba ta san hatimin meye ba, saboda haka ba za ta yi ganganci ba. Tunda dai sun ci sa'a babu ma'aikatan tsaro ko kuma masu gadi a kusa da wajen, to tabbas za su yi amfani da damarsu. Ta tafa hannu biyu ta kira ɗalasimi, ƙaramin ƙwarangwal wanda ba zai wuce yaro ɗan shekara 7 ba ya bayyana a gefenta. Ba tare da jira ba ya nufa hatimin kamar yana jin abin da yake zuciyar Nusi. Ƙarar ƙafafunsa suna tashi sama a yayin da ƙashi yake gugan ƙashi. Yana zuwa ya sa ƙasusuwan hannunsa ya taɓa hatimin. Abin mamaki sai kawai hannun ya narke duk kuwa da taurin ƙashin. Sannan abin bai tsaya a haka ba, gaba ɗaya jikin ƙwarangwal ɗin sai ya juya zuwa toka ya murmushe ya bi iska. Jabban ya saki gauron numfashi, ba don Nusi ta riƙe shi ba. Ya yi tunanin idan ya taɓa hatimin zai gane wane iri ne da kuma yadda za su iya sarrafa shi, ko kuma ma wataƙila ya gano yadda zai ba su damar shiga ɗakin ba tare da kowa ya sani ba. Amma tabbas bai yi tunanin hatimin zai iya kashe shi ba. A daidai lokacin sai ƙofar ɗakin ta buɗe da kanta. Amma kafin su gama mamakin dalilin hakan, sai ƙofar ta fara rufewa da sauri kamar ta gane bai kamata su shiga cikin ɗakin ba. Sannan kuma a lokaci guda ƙofar ta fara walwalin haske tana ƙara kamar jiniya. Ƙarar irin mai kashe kunnen nan ce ta yadda duk wani wanda yake kusa sai ya ji. Nusi ta cije baki, ƙofar ta buɗe suna murna, to amma kuma ta tona musu asiri. Ba jimawa Zulai za ta ji wannan ƙara duk ma inda take kuma za ta dawo wajen. Tuni ƙofar ta kusa rufewa daga inda suke, ko da tsalle suka yi ba za su samu damar shiga ɗakin ba kafin ƙofar ta rufe. Da sauri ta daki ƙasa da ƙafarta. A take ‘yan rassa kusan 20 masu kauri suka fita daga cikin ƙasa suka tokare ƙofar. Ƙofar ta rage gudu, to amma duk da haka ba ta tsaya ba, tana ƙoƙarin ture rassan domin dai ta rufe. Rassan bishiyar suka fara ƙara za su karere su dagargaje saboda ƙarfin ƙofar. Nusi ta binciki hannun Jabban suka yi sama kan rassan. Ko da ƙafafunsa suka taɓa itacen, sai itacen kamar ya san halin da ake ciki ya harba su cikin ɗakin. A daidai lokacin da ƙofar ta ƙarasa rugurguje ragowar itacen ta kuma rufe ruf. Nusi a tsaye ta dira cikin ɗakin, to amma hakan bai hana numfashinta ya ɗan yi sama ba. Dole ta tsaya ta kama numfashinta a hankali kafin dai ta juyo da hankalinta cikin ɗakin. Ta kuma juya gabas da yamma, kudu da arewa domin dai ta ma san a ina suke. Akwai duhu tunda kowace taga a kulle take, to amma Jabbani ya samar musu da haske. Wani ɗan ƙaramin dutse ne a hannunsa wanda yake fitar da farin haske mai sanyaya ido. Duk wannan bai damu Nusi ba, idanunta suna kan ɗakin. Babu wasu abubuwan ƙasaita ko kuma ƙawa a cikin wajen. Abu guda dai shi ne babu datti, ko'ina ƙalƙal yake, sai kuma wata ƙatuwar karagar mulki daga can bango an gindaye ta. Akwai ƙananun kujeru na zama guda biyu a gefen karagar, Kana ganin tsarin ka san wannan waje ba wajen zuwan mutane da yawa ba ne. Nusi da Jabban suka yi kan karaga. Tabbas ƙasan karaga inda ake zama ya isa a saka mutum ciki a ƙulle, saboda duk girmansa ya kai. Kuma an yi shi ne da ƙarfi, babu inda iska za ta shiga ciki. Duk da za a iya saka mutum a ciki, to amma sai kokwanto ya shiga zuciyar Nusi. Anya mutum zai iya rayuwa a cikin wannan akwati duk tsawon wannan shekaru da ake zance? Komai ƙarfin izza kuwa? Saboda ita dai ta san cewa ba za ta rayu zuwa shekaru 50 ba a ƙulle a cikin irin wannan akwati. Tuni kaɗaici ma kaɗai zai iya kashe ta, banda rashin haske, abinci, ruwa da kuma iska. Jabban babu wannan tunani a ransa, domin kuwa tuni ya fara lalube inda zai samu ƙofa ya buɗe wannan akwati da ke ƙasan karaga. Ko da ya rasa, sai kawai ya fara tunanin ɓalle akwatin. Gatarinsa ya sauka a kan tsakiyar akwatin. Abin mamaki, suna haɗuwa sai ƙarfen gatarin ya ɓalle ya kuma nufi bango. Ya caki bangon ya nutse a ciki. Ƙarfen ya iya huda bangon ya nutse a cikinsa, amma kuma bai fasa akwatin ba. Akwai ƙara da ta yi sama ta kuma karaɗe cikin ɗakin, wataƙila har waje an jiyo ta. To amma wannan bai dame su ba, idan dai har ƙarar da ƙofar ta yi ɗazu da za su shigo bai janyo hankalin mutane ba, wannan babu abin da zai yi. Nusi ta ɗora hannu a daidai wajen da Jabban ya sara. Babu alamun sara a wajen, kai ba za ka ce a nan gatarin da ya ɓalle yanzu ya sauka ba. A daidai wannan lokaci sai suka fara jin hayaniyar masu gadi a wajen ɗakin. Suka yi ƙoƙarin tura yanayin izzarsu waje domin su ga abin da yake faruwa, to amma ba su samu dama ba. Yanayin izzar baya wuce jikin bangon ɗakin. Ko dai Bihanzin ya binne farar laya a cikin bangon, ko kuma ya yi amfani da wani sirrin, ya yi amfani da wani sihirin wanda yake tare yanayin izza. To amma matsalar ita ce idan ba sa jin abin da yake faruwa a waje, to tabbas fita daga cikin wajen zai yi musu wahala. Tunda ba su san ma me za su tarar ba idan sun fita. To kuma dai me, suna buƙatar su fara ganin abin da yake cikin ɗakin, daga baya sai su san me za su yi. Ta zaro turmi da taɓarya daga jakarta ta fara daka magani. Ɗakin ya cika da hayaƙin magani. Sannan ba jimawa ƙanshi irin na tsohon itace irin wanda ya fara ruɓewa ɗin nan ya cika ɗakin. Nusi ta matsa kusa ta zuba ruwan maganin a kan ƙarfen. Ruwan shuɗi ne fatau mai kauri, shi ne mafi ƙarfin maganin da take da shi a ɓangaren narka dutse ko kuma ƙarfe. Duk ƙarfin dutse sai ya narka shi, saboda a ciki zai cinye, saboda ta ciki zai cinye sinadarin dutsen. Idan kuma ƙarfe ne, to a take zai saka ya yi tsatsa ya kuma marmashe. Idan ma bai marmashe ba, daga zarar an taɓa shi zai ruguje. Daɗin daɗawa, wannan magani nata na musamman ne, ta kuma gyara shi ta yadda baya aiki a jikin mutum. Saboda haka ba zai cutar da wanda ya taɓa ba. Ko da akwai mutum a cikin akwatin, ba zai cutar da shi ba, kuma ba zai cutar da ita ba, ba zai cutar da Jabban ba. Hayaƙin da ke wajen ya ɗan ƙara kauri. Ba jimawa ya kai matakin da ba ma sa iya ganin gabansu. Sannu a hankali suka jira tsawon minti guda kafin dai hayaƙin ya ɗan bazu cikin ɗakin ya kuma ragu. Nusi ta ƙarasa wajen da akwatin yake ta ɗora hannu a kai. A ido akwatin bai yi komai ba, to amma Nusi ta san daga zarar ta taɓa shi zai ruguje, ya murmushe ya kuma bi iska. Sai dai bayan hannunta ya taɓa, abin da take tunani bai faru ba. Akwai sanyi da ya shiga jikinta. Alamun dai ko kaɗan akwatin ko kuma ƙarfen bai ma ɗauki zafi ba, balantana ma a yi tunanin zai narke. Ta tura ƙarfen, Wai ko zai ruguje, amma babu abin da ya faru. Fuska a yamutse ta saka hannu biyu ta ƙara turawa, ƙarfen bai yi ko gezau ba. Jabban ya kula Fulani ta yi iya ƙoƙarinta, saboda haka ya dafa kafaɗarta ya ɗan ja ta baya. Bari na gwada ni ma. Nusi ba ta samu damar ba shi amsa ba domin kuwa har yanzu mamaki ne a bakinta. Jabban ya zaro jakar tsafi daga cikin jakar tsafinsa ya ajiye ta a gefe, sannan ya ɗora hannu biyu a kan akwatin karagar. A take karagar baki ɗaya ta ɓace cikin jakar tsafin. Ya ɗauki jakar ya mayar cikin jakar tsafinsa. Babu komai yanzu a wajen sai fili, sai kuma wannan kujerun guda biyu da suka rage, sai kuma ‘yar ƙura da ke ƙasan karagar inda aka ɗauke ta. Kai ka ce abin almara ne. Saboda wani dalili da ba su sani ba, yanayin izzarsu baya shiga cikin akwatin. Saboda haka tabbas ba su san me a ciki ba. Amma suna saka rai za su samu abin da suke nema. Sannan kuma saboda ƙarfin akwatin sun kasa fasa shi. Saboda haka dai abu mafi sauƙi shi ne su tafi da akwatin wajen Duma, ita sai ta duba musu. Jabban yana da yaƙinin shugabar tasa za ta iya yin hakan, komai sihirin da Bihanzin ya sa a cikin akwatin. Yanzu abu na gaba shi ne su tsere daga wannan waje ba tare da an gane fuskokinsu ba. Daga nan sai su ci gaba da duba fadar. Idan akwai wata karaga mai kama da akwati wadda suka kasa fasawa, sai ita ma kawai su ɗauke ta su sa ta a cikin jakar tsafin su tafi da ita. In ya so gobe da safe sai a tashi a fadar Bihanzin babu karaga ko ɗaya. Waye ya damu don Bihanzin bai samu wajen da zai zauna ba? Suka duba ragowar ɗakin ɗaya bayan ɗaya, daki-daki. Ganin babu komai sai suka nufi ƙofar fita. Daga hayaniyar da suke ji tana tashi daga waje, aƙalla akwai mutum kusan 40 a waje suna jiransu. Kuma ya hana su shigowa cikin ɗakin? Domin dai Nusi tana ganin tun farko da suka ji hayaniyar ta yi tunanin cewa za ta ga mutane sun fara shigowa ɗakin. To amma mutanen ba su shigo ba, sai dai hayaniyar ta ci gaba da ƙaruwa. Abubuwa guda biyu sai suka zo kanta. Ko dai wani mutum babba kamar Zulek ya zo wajen ya hana su shigowa, ko kuma wannan mutane ba za su iya shigowa ba. To amma ta yaya su Nusi suka samu suka shigo? Tana cikin wannan tunani suka duba ragowar. Tana cikin wannan tunani idanunta suka kai kan saman ƙofar ɗakin wadda take a rufe ruf. Shin ƙofar za ta buɗu ta ciki su samu su fita? Ta ɗaga kai saman ƙofar ta duba. Babu komai a wajen sai farin fenti, saɓanin ta waje da take da hatimi a wajen. Dama da sun ga hatimin irin na waje da kawai sai su irin abin da suka yi ɗazu, su kuma samu su buɗe ƙofa. To amma a yanzu babu hatimi a wajen. Shin ta wace hanya za su samu su fice daga cikin wannan ɗaki? To bari mu ajiye ɓangaren Nusi a nan, mu kuma leƙa can gefe ɓangaren Cokali. Cokali da tawagarsa sun fara hango gidaje. Za ka iya cewa sun baro daji sun kuma shigo gari bayan doguwar tafiya da suka yi irin wadda ba su yi tsammanin za su yi ba. Kada dai a manta a lokacin da su Cokali suka fara shigowa cikin dajin suna hango cikin gari. Amma zarar da ƙofar garin Shadeniza ta rufe ruf, sai suka daina ganin komai sai daji. Wannan lokaci da suka fara hango garin sai ya sa kowa a cikin tawagar ya fara murmushi. Cokali yana tare da Giwa suna tattaunawa a kan garin Shadeniza. Kusan dai duk cikinsu babu wanda ya san ainihin abin da yake faruwa a garin. Dalilin da ya sa Ahmad ya turo su shi ne yana ganin su ne mafi cancanta su nemi Nusi da Fatima. Sannan kuma Sarki Alu da rundunarsa sun haɗa su da mutum biyu masana tarihi Wanda dai ba su taɓa shiga garin Shadeniza ba, to amma kuma sun yi bincike na tarihi, sun kuma san hanyoyi daga abin da aka sani na baya a kan wannan gari. In ya yarda Shisu suna tare da salsansu. To a nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 7, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.